أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda muka sa ma suna Daga Gidan Annabta. Idan masu kallo ba su manta ba, a jalasar da ta wuce, ko in ce zaman da ya wuce, muna magana ne akan ruwaya wadda ta yi magana akan duniya. Ita wannan ruwaya tana magana akan cewa ita wannan duniya ɗin an ce kurkuku ce ta mumini, kuma sannan aljanna ce ta kafiri. To inda muke cikin koro bayani, to sai lokaci ya yi halin shi. To insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A inda muka tsaya mun kawo cewa ita wannan duniya ɗin wannan kurkuku ce ta mumini, kurkukun mumini ce, kuma sannan aljanna ce ta kafiri. Sannan kuma kabari zai kasance gidan yari ne na shi wannan kafiri ɗin. Abin da ake magana akan shi akan cewa shi wannan kabari zai kasance gidan yari ne na shi kafiri, saboda da lokacin da shi kafiri ya mutu aka saka shi cikin wannan kabari ɗin, to zai kasance ya ji shi a ƙuntace, ba ya iya ko motsi kwata-kwata, saboda shi kabari ɗin kamar yadda muka sani cewa ruwayoyi waɗanda suka zo mana akan cewa duk wanda ya rasu aka saka shi cikin kabari, to aikin da mutum ya aikata shine zai gani a cikin wannan kabari ɗin. Tun daga nan guraren Allah ta'ala zai fara gwada mashi abubuwan da mutum ya aikata. Kamar yadda ita cikin ruwayoyi ɗin da dama waɗanda suka yi magana akan cewa to a lokacin da aka saka mutum cikin wannan kabari ɗin, to idan mutum ya aikata aikin alkhairi ne, to wannan kabarin zai faɗaɗa. Sannan kuma kada mu manta akan cewa akwai ruwayoyi da dama waɗanda suka yi magana akan cewa yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma'ana mutum ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, to wannan salati ɗin wani haske ne. A dai da gwargwadon adadin salatin da kai, to gwargwadon hasken da zaka gani a cikin kabarin ka lokacin da mutum ya rasu in aka saka shi cikin kabari. To wannan salati ɗin, ko da a ce mutum a ce mashi to a ce mutum ya yi salati ga Annabi, mutum ya zo ya yi salati a hankali lokacin da kamar irin ana cikin taro haka, sai aka ce to a yi salati ga Annabi, shikenan sai mutum ya zo ya yi wannan salati ɗin, to kowa yana yi da ƙarfi, to kai ya kasance kana yi a hankali. To akwai ruwaya da ta zo mana akan cewa to wannan mutumin da ya yi wannan salati ɗin a hankali, to hasken da zai gani ɗan kaɗan ne, kama a ce fitila ce za a kunna ta. Idan aka kunna fitila, to za misali a ce to fitila a cikin kabarin mutum za a sata. To wannan fitilar daidai gwargwadon wannan salati ɗin da mutum ya yi, sakamakon da ya yi shi ɗan kaɗan ɗin nan a hankali, ba kamar yadda kowa ke ɗaga murya yana yin shi ba, to ita wannan wuta ɗin zai kasance wuta ce kaɗan za a hura wa mutum. Kamar zai kasance kenan ɗan haske ne mutum zai gani ɗan kaɗan. To amma lokacin da aka ce a yi salati ga Annabi, mutum ya yi salati sosai kamar yadda mutane suka ɗaga murya suna yin salati, shi ma mutum ya ɗaga murya ya yi wannan salati ɗin, to kabarin shi zai haskaka. Za a sa ma mutum wuta, za a kunna wa mutum wuta. In muka ce wuta, ba wai muna magana wai wuta ce wadda za a kyasta da ashana ba ko wani abu, a'a. Misali mu ce lantarki ne, kwai ne wanda in aka kawo wutan NEPA wanda yake zuwa, to irin wannan kwan ne, misali a ce irin wannan kwan ne za a kunna ma mutum. Saboda mun san cewa idan wani lokacin in 'yan NEPA suka kawo wuta, ai wani lokacin za mu ga wuta irin ta yi ƙasa ɗin nan sosai, wata ma ba abin da mutum zai iya gani a guraren inda ta haskaka. To irin wannan idan mutum ya yi wannan salati ɗan kaɗan kenan. Kaɗan ba wai ana nufin wai mutum wai ya yi shi ɗan kaɗan ba, a'a, kamar yadda muka yi bayani akan cewa shi wannan salati ɗin lokacin da aka ce a yi salati, kamar irin an taru a jalasa ce haka ana yi, ko kuma wajen wani taro dai ana yin salati, sai aka ce to mutum ya yi salati, to sai mutum kowa yana yi da sosai, yadda in aka haɗa in mutane da yawa ne, ai ba za a gane cewa ga muryar wane ya yi salati ba, ga wanda bai yi salati ba. To sai mutum ya zo ɗin yana yi a kaɗan. To mutum hasken da zai gani ranar da ya mutu a cikin kabarin shi, to wannan haske ɗin zai kasance ɗan kaɗan ne. Kamar yadda muka kawo misali cewa wannan wuta ɗin da za a kunna wa mutum in lokacin da 'yan NEPA suka ɗan kawo wannan wuta ɗin da suke kawowa mai kala ɗin nan, to haka mutum zai gani. Amma lokacin da mutum in aka ce yayi salati yake yi da yawa.
To a wannan lokaci ɗin mutum zai gani hasken wuta sosai, wanda wannan hasken ma ya fi wutar da 'yan NEPA take kawowa haske. To wannan sakamakon menene? Sakamakon salatin da mutum ya yi ne. An ce mutum ya yi salati ga annabi ya yi shi. Sannan kuma a lokacin da aka ce ɗin ya ɗaga murya ya yi, ba wai mutum ya yi shi a cikin zuciya ba. Gwargwadon yanayin yadda ka yi salati, in a cikin zuciya mutum ya yi, to a cikin haka zai ga wannan haske ɗin. Idan mutum kuma da ƙarfi ya ɗaga murya ya yi kamar yadda kowa zai ji, kamar yadda mutane ke yi, to haka mutum zai gani. To ranar wannan lokacin da mutum ya mutu, lokacin da aka sa shi a kabari, to haka wannan salati ɗin zai zo mashi. To kun gani lokacin da to shi kuma kafiri tunda ya kasance dama baya yin salati, tunda dama kamar yadda muka yi magana a baya cewa shi kawai wannan shi duniya ce ya sa gaba. Shi ba abin da ya dame shi, baya guzurin lahira. Kwata-kwata duniya ce ya sa gaba. To kun ga kenan lokacin da aka saka mutum a cikin kabari, kamar yadda muke ta magana akan cewa tunda dama ruwayoyi sun yi magana, ba wai azaba, ba wai azaba ko wani jin daɗi, ba wai he mutum wai ya je ranar alkiyama wai zai gani ba, a'a. Wasu matan a nan gidan duniya za su fara gani, sannan kuma idan suka mutu aka saka su cikin kabari shi ma za su gani. To lokacin da aka saka kafiri a cikin wannan kabari din, to zai kasance kabarin shi gashi zai yi duhu sosan gaske, za ya yi duhu. Sannan idan ya zo ya yi wannan duhu din, sannan kuma zai zo ya kuntata a cikin shi. Ma'ana kabarin zai zo ya dinga tsukewa yana matsewa, sai ya kasance ya matsa mutum. To idan mutum ya tsaya ma a haka kenan, Allah ta'ala bai aiko mashi wasu abubuwa din ba a cikin kabarin shi wanda mutum zai gani. Wasu abubuwa masu ban tsoro, saboda wasu za a gani kamar macizai ne ake aiko masu da su. Wani ma za ka gani tun kafin a rihe shi cikin kabari din, an je an tona kabarin shi za a rufe shi a ciki, kawai sai a ga macizai suna yawo a ciki. Duk inda kuma aka je a ce to a je a canza wani kabari din a sa shi a wani. To shi ma wannan guraren kuma in aka je aka ƙara yin gini, abin da za a gani za a ci gaba da gani kenan. To wannan menene? Sakamakon aikin da mutum ya yi ne a nan cikin gidan duniya. To kun ga kenan mutum ya fara gani tun lokacin da Allah ta'ala ya zara ran mutum, ya fara ganin wannan aiki din. To kun gani kenan shi wannan na ɗaya kenan, salati yana da muhimmanci ga mumini kenan. Wanda ya kasance mumini ne, salati yana da muhimmanci. Idan mutum ya yi wannan salati din, to zai kasance wannan kabarin nashi ya haskaka sosai. Kuma sannan idan mutum ya yi ma kanshi tanadi, tunda dama nan magana da muke ta yi akan dai guzuri, guzuri, guzuri. Duk yawanci maganganun da muka kawo hadisai ne, ruwayoyi ne waɗanda muka kawo akan guzuri ne muke magana shi. Wani irin guzuri? Shine guzurin da mutum zai yi ranar gobe kiyama. To kun gani kenan idan mutum ya yi ma mutum kanshi tanadi mai kyau, ya kasance mutum ko duk abubuwan da Allah ta'ala, sharaɗin da Allah ta'ala ya sa a cikin a nan gidan duniya, kakkai abu kaza, hani da mummunan aiki, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna da Allah ta'ala ya magana akan shi, mutum ya kiyaye. To kun ga kenan mutum zai ga sakamakon shi ranar wannan alkiyama. Ba ma wai ranar alkiyama ba, kamar yadda muke magana, tun a lokacin da aka zara ran mutum, lokacin mutum zai fara gani. In aka saka shi cikin kabarin shi, kamar yadda ake cewa idan mutum aka saka shi cikin kabari, to idan mutum ya kasance shi mumini ne, to kamar yadda muka yi magana akan cewa in dama yana yin salati, to wannan salati din zai zo mashi fira, wannan haske ne zai kasance. Sannan kuma sallah ita ma za ta zo ma mutum ta taya shi fira. Sallar da mutum ya yi za ta zo ta taya shi fira a cikin kabarin shi. To kun ga kenan mutum ba zai kasance shi kaɗai ba. To tun a wannan kabari din mutum ya san kenan ina ne za ya je, ya san menene ya shuka, ya san wani irin sakamako ne gare shi tun a cikin wannan kabari din. Mutum ya riga ya sani, saboda duk wanda ya kasance a lokacin da ya aka saka shi cikin wannan kabari din, ya kasance yana ganin abubuwa munana, ko kuma mutum yana ganin abu, in mutum yana ganin abubuwa kyawawa, sallah ta zo ta taya ka fira, ko azumi ya zo ya ce ni ne wane, sallah ma ta zo ta ce ai ni ne wance, ko waye, duk wa'innan ayyuka ɗin da mutum ya aikata su zo su ma nan guraren su zo su bayyana da kansu, su zo su yi magana da kansu, su ce su ne abu kaza wanda kai ka aikata. To kun ga kenan mutum zai yi farin ciki, an saka shi a cikin kabari, kuma sannan kabarin mutum zai yi faɗaɗa, kwata-kwata ba zai tsuke ba. To wannan kenan sakamakon aikin da mutum ya aikata na alkhairi. To amma nan guraren abin da yasa aka ce wannan, aka ce kabarin mutum, kuma shi wannan kabari din kurkuku ne na kafiri kenan. Saboda me? Saboda ya saba a nan duniya yana holewa, yana shaƙatawa. In kan gado ne zai hau gado, babban gado shi kadai.
Ƙila gadon da mutum biyar za su kwanta, shi kaɗai yake kwanciya akan gadon nan. Ga bargo ya lulluɓe a sama, ga filo, ga jin daɗi, irin ya kunna su turare haka dai, abubuwa dai na jin daɗin duniya mutum ya riga ya kunna su. To kun ga kenan yana jin daɗin wannan duniya ɗin kenan. Kun ga ya riga ya manta da lahira shi, kawai shi duniya ce yake ginawa. Lahira bai ɗauke ta a bakin komai ba. Ƙila yana tunanin cewa lallai wannan lahira ɗin, azabar lahira ba wata azaba ba ce ba mai ɗorewa. Ƙila zai iya tunanin irin wa'innan abubuwa ɗin. To tunda dai yanzu yana wannan duniya ɗin, kawai bari ya hole abin shi. Wanda kuma ba haka ba ne ba. A nan ne mutum yake ma kanshi tanajin abin da zai je ya tara a ranar alkiyama da kuma shi kanshi cikin kabari ɗin. To kun gani kenan dole mutumin da ya saba da wannan sharholiya ɗin, dole ne ya kasance idan ya je cikin kabarin shi, in ya ga wannan guri ya ƙuntace mashi, dole ne mutum zai ji ba. To kun ga kenan zai kasance wannan kurkuku ce. Ƙila ma gara kurkukun nan duniya da kurkukun da mutum zai shiga a cikin kabari. Saboda tunda mutum dama sharholiyar shi yake a duniya, bai makan shi tanadi ba. Kun ga kenan salati, wannan salatin da yake yi na annabi ba zai zo ya haskaka mashi kabari ba. Sallah ma ba zai ganta ba. In banda me zai gani? Azaba ce zai riƙa gani, macizai ne, kunami ne, kuma ba wai irin wai macizai da kunamin nan duniya ba, a'a, wasu irin nau'in macizai ne Allah ta'ala yake aiko ma mutum a cikin kabarin shi. Wanda su wa'innan macizai ɗin idan suka zo, to su ne abokan hiran shi, su za su zo su taya shi wannan fira ɗin. Abubuwa da dama mutum zai riƙa gani, ko ya ga wata irin siffa ta zo mashi cikin baƙaƙen kaya, baƙin abu. To wannan menene? Baƙaƙen ayyukan da mutum ya aikata ne, su ne suke zuwan mashi. Ko da a ce mutum ya kasance yana yin sallah, amma me sallan nan da mutum yake yi baya aikata ta kamar yadda Allah ta'ala ya yi magana a cikin Alƙur'ani, sannan kuma kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya yi ta a aikace, za a iya cewa yadda annabi ya yi bayani akan ta. To mutum baya aikata irin wa'annan, kawai shi dai zai zo ya bubbuga ta ne, ya kama hanya ya tafiya shi akan menene sunan guraren nan mutum ya riga ya yi sallah. Wannan sallah ka wanda saboda akwai ruwayoyi da ruwaya da take magana akan cewa a lokacin da mutum ya gama yin sallah aka zo, to za a ɗauki wannan sallah. Kana gama wannan sallah ɗin dama za an ga an riga mala'iku sun riga sun gama auna ta. Idan mai kyau ce za a ɗauke ta a tafi da ita zuwa sama. Idan kuma ba ta da kyau, za an ce za a maido maka ita ne a goshinka, wanda goshin nan naka zai yi baki. Amma mu ba za mu iya ganin wannan baki ɗin ba. Allah ta'ala shi kaɗai yake gani, sai mala'ikunsa su kaɗai ne suke ganin wannan baki na wannan sallah ɗin da aka maido ma mutum. To kun gani, to wannan sallah ɗin da take baka, to ita ce za ta zo maka a cikin kabarinka. Kun ga kenan sakamakon ta zo maka cikin fararen kaya, cikin fara'a da murmushi da sauransu, ta zo maka cikin baƙaƙen kaya. To kun gani abin da mutum kenan ya aikata zai zo mashi. To sai aka ce kuma wannaru ma'awahu, aka ce kuma wuta ita ce makomashi. Kamar yadda muka yi magana a baya akan cewa wannan mumini tunda duniya ta riga ta kasance kurkukun shi, to aljanna kuma ita ce sakamakon da mutum zai wannan zai tadda. Aljanna nan ne inda mutum zai madawwamiya kenan. To shine nan guraren aka ce to aljanna ita ce makomashi kenan. To sai aka ce to a nan guraren shi wannan kafiri din, to aka ce kuma wuta ita ce makomashi. To kun ga kenan idan ma mutum ya riga ya rasu lokacin da aka tashi tashin alkiyama, tun da dama tun a cikin kabari mutum ya fara ganin wa'innan abubuwa din, to dama ya san ba abin alkhairi ya shuka ba kenan a duniya. Mutum yana da wannan yaƙini din. To kun ga lokacin da mutum ya riga ya je ranar tashin alkiyama, tun da dama an ce akwai kamar fayil ne, duk abubuwan da mutum ya yi a cikin wannan abin an riga an rubuta shi, an shigar da shi. Kada wai ka ce ai ka riga ka yi abu, ko Allah ta'ala baya ganin ka, ya riga ya tafi wani guri. Kamar yadda wasu sukan ce ai Allah ta'ala, wasu sukan ce ai Allah ta'ala yana ƙila sun sai da Allah ta'ala ƙwara ɗaya, to amma me wasu gani suke ai Allah ta'ala tunda abubuwa sun mashi yawa, wa iyazu billahi, to ƙila lokacin da suke wannan aikata wannan sabo ɗin Allah ta'ala baya ganin su. Wanda za mu san da sani cewa Allah ta'ala shi baya yin bacci. Allah ta'ala shi ba irin mu ba ne ba. To kun gani, to duk abubuwan da mutum ya yi an riga an yi an shigar da shi a cikin wannan fayil ɗin na mutum. Wanda to idan aka tashi za a ba mutum Fayil ɗin shi dama. To idan aka baka, an ci za a baka da hannun, duk wanda aka ba da hannun dama ya riga ya haye, wanda kuma aka ba shi da hannun hagu, ko da a ce ko ma da wani hannu ne aka ba mutum, to wani za a ba shi farin fayil, wani kuma baƙin fayil. To duk wanda aka ba baƙin fayil, kun ga kenan ya riga ya san menene ma natija abin da ya ma riga ya san inda ya tafi. To shine aka ce makoma irin wa'innan mutane din to shine wuta. Wanda idan muka duba muka gani wace irin wuta ce, kada wai mu tunanin wai wuta ce irin wannan ta nan gidan duniya. Ko da a ce ku duba ku gani ko wannan wutar duniya yanda take, ka kunna ashana, ka kista ashana, ka sa kara ko ka samu icce ka hura wannan wuta ɗin. A lokacin da ka hura wannan wuta ɗin, ko kusanta gurin ka yi, ɗan kusanta mutum zai ji zafin wannan wuta ɗin tana doso shi. To kun gani, ko da a ce mutum ya zo ya kista ashana, ya bar wannan tsinken wannan ashana ɗin yana ta tafiya har ya zo ya fara taɓa hannun shi. Ya mutum zai ji? Mutum zai ji zafi sosai har cikin jikin shi, ya mutum ya ji wannan zafi ɗin. Mai yiwuwa ma ƙila ya ƙone. Idan ya zo ya ƙone ɗin nan kuma gurin zai tashi. Idan gurin nan ya tashi, mai yiwuwa ya zo gurin ya yi ruwa. Wanda ko ruwa, kowane irin ruwa ne mutum ya sa a jikin hannun shi ko a shi gurin nan da ya ƙone, zai riƙa jin zafi ne. Ɗan taɓawa mutum ya yi zai riƙa jin zafi. To kun gani, to kun ga wutan nan duniya kenan. Kuma duba mu gani idan in aka yi gobara wuta ta tashi, in akwai mutane a ciki, in akwai mutum a ciki, za mu gani gaba ɗaya jikin shi ya riga ya sale. Fatar jikin shi gaba ɗaya za mu ga ta cire gaba ɗaya. Gurin ya kasance yana jini. Guri ya kasance yana jini, ko kuma ya kasance gurin da ya gaya nan sai mu ga gurin har wani irin ruwa yake yi. Wanda idan in ya kasance ba a kula da wannan ƙona ɗin, to sai mu gani mutum ya samu matsala, mu ga mutum har wari ma yake yi. To mu ƙiyasta mu gani, mu auna mu gani. Mu auna mu gani da ita wannan wuta ɗin da muke da ita ta nan duniya da kuma wutar da muke da ita a lahira. Ai kun ga ba za mu auna da ita da ta nan duniya da ta lahira ba. To kun gani kenan in mutum yana da hankali, yana da tunani, mutumin da ya san abin da yake yi, to zai iya dubawa ya gani, to ita wannan wutar fa ta wannan duniya ɗin tana ƙona mutum. Gashi kuma idan ta ƙona mutum ɗin nan ga natijar da mutum yake samu a jikin shi. Ko kuma a ce ga yanda mutum yake kasancewa, to ina ga wutar lahira. To wutar lahira wace iri ce? Ya mutum zai ji lokacin da mutum ya shiga a cikin wannan wuta ɗin? Saboda ita wannan ma an ce mutum daga nesa, nisan kilomita nawa mutum yana jin wannan gumin nan, wannan gumi ɗin, gumi za a iya cewa, ko kuma a ce wannan zafin nan na wannan wuta ɗin. Idan mutum ya ji shi ya zai yi. To kun gani, to kun ga kenan wutar lahira ba za a iya auna ta da wannan wuta ta duniya ɗin ba. To shine aka ce shi wannan kafiri ɗin, to wannan shi kuma sakamakon shi zai kasance wutar jahannama ce, wanda idan mutum ya shiga, duk abin da mutum ya zo yana buƙata, mutum ba zai taɓa jin daɗi ba. Kuma wai kan mutum wai ya ce wai a'a, wai ai in ya shiga wai na ɗan lokaci ne zai fito, ko kuma a'a ga wannan mun da riga mun sani da in muka je waccan lahira, muka je lahira, to ba a dawowa. Mutum wai ba zai ce to yanzu tunda ya je ya ga lahira yanda take ba, bari ya dawo duniya, ya zo ya canza aikin shi, ya zo ya fara rayuwa, sabuwar rayuwa, ya zo ya gyara aikin shi, wanda idan ya koma ya samu sakamako mai kyau. Mun san ba a yin haka. Ba a taɓa yin haka ba, kuma ba za a taɓa yin haka ba. Saboda inda an taɓa yin haka, da duk waɗanda suka rasu ƙila da yanzu sun dawo, saboda dama tun a cikin kabari ai mun riga mun ce a cikin kabari mutum zai fara sanin shin ina ne makomashi. To kun ga kenan mutumin da ya je cikin kabari ya ɗanɗana azabar kabari, in azabar kabari ce, in kuma daɗin kabari ne ya riga ya ɗanɗana dama, to mutum shi kenan ba ma zai yi fatan cewa ya dawo cikin duniya ba. Saboda ƙila zai iya yiwuwa idan ya dawo kuma ya zo ya ɓata aikin da mutum ya yi, ya zo ya ɓata shi. To idan kuma mutum ya kasance yana, idan mutum ya kasance, to idan mutum ya kasance yana misali a ce to abubuwan da yake aikatawa ba abin alkhairi ba ne ba, duk yana ganin wa'innan abubuwa. To kun gani kenan ba za ya ce to bari yanzu tunda ya je lahira ya ɗanɗana, ya ga akwai wuta, ya ga akwai aljanna, to yanzu bari ya dawo tunda ya san ayyukan da ya ba masu kyau ba ne ba, bari ya dawo to a gidan duniya ya zo ya canza wannan aiki ɗin nashi. Kun ga ba zai yi ba. Kwata-kwata ba zai yi ba wannan, ba a taɓa yi ba, saboda da an taɓa yi da yanzu waɗanda duk suka shiga cikin kabari da sun dawo su ma sun fara sun canza rayuwarsu, sun zo sun gyara wanda ya ba daidai ba ya zo ya gyara, wanda kuma dama ya riga ya yi Mai kyau, to shikenan, dama shi ba baya da buƙatar ya dawo. Amma wanda ya wanda abin da baya da kyau, to yana nan yana gyara rayuwar shi. To kun ga ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba. To menene ya kamata mu yi? Sai mu zo mu tashi mu gyara duniya, mu gyara lahirar mu anan. A cikin duniya ne mutum yake zai gyara lahirar shi. Yayin da mutum ya aka kai shi cikin wannan jahannama, aka saka shi cikin wuta, to zai kasance ko da mutum zai ce yana jin kishi, za a kawo mashi, maimakon a kawo maka ruwan sanyi, ƙila zai iya yiwuwa kamar idan mutum ya je baƙunta, ya je wani guri, za a kawo mashi ruwa. Ruwan nan da za a kawo mashi, kun ga za in lokacin sanyi ne da ba za a kawo mashi ruwan sanyi ba, za dai a kawo mashi ruwa madaidaici, shi ba sanyi ba shi kuma ba zafi ba. To idan ya kasance lokacin zafi ne kuma, idan akwai wuta ko wani abu makamancin haka, za a kawo mutum ruwan sanyi ne. Ko da a ce babu wuta, babu firish da sauransu, mun san akwai gurin da ake aje ruwa, kamar tulu da ake cewa ko randa wanda ake aje ruwa a ciki, ruwa yana yin sanyi. To kun ga shine za a kawo ma baƙo ya sha. To da lokacin da mutum ya shiga gidan, ya shiga wannan wuta ɗin, in mutum ya ce yana jin ƙishi, sakamakon a kawo mishi wannan ruwa mai sanyi, za a kawo mishi ruwa mai zafi. Kuma wai zafi ba wai ruwan wai da za a ɗaura kawai ba, a ɗaura shi a kama a ce a ɗaura shi a wuta kamar ya minti 2 zuwa 3 ya ɗan yi zafi kawai a kawo ma mutum a ce gashi nan ya sha. A'a, ba irin haka ba. Ba wai ruwan zafi wanda mutum zai ce kamar da safe in mutum ya tashi, kun ga zai haɗa shayi ko kuma ya haɗa tiye mutum ya ce zai sha. To ba irin wannan ruwan ake kawo ba. Saboda in wannan ne, kun ga ai mutum idan ya sha zai ɗan ji daɗi ga jikin shi, sannan kuma cikin shi zai warware wanda zai samu ya ci abinci. To ba irin wannan ba. Ruwan da za a kawo ma mutum tafasasshen ruwa ne za a kawo ma mutum. Saboda wasu ruwayoyi ma sun ce akwai ƙaya ma a ciki, kuma ƙaya ba wai irin ƙayan nan duniya ba, a'a, ƙaya ce wata nau'in ƙaya ce a lahira a cikin wannan wuta ɗin. To shine za a kawo ma mutum wannan ruwa ɗin tare da ƙaya a ciki. Muƙaddara ma a ce ko da a ce babu ƙaya a cikin wannan ruwa ɗin, ya muka gani a kawo ma mutum tafasasshen ruwa, kana ganin gashi nan. Mu duba mu gani lokacin da idan mutum zai yi sanwa, ya ɗaura sanwa abinci akan murhu, ya ɗaura tukunya ya sa ruwa. Idan wuta na ci, minti 5 zuwa 6 ya yi yawa, ruwa zai tafasa. To ku duba ku gani yadda ruwa yana yake yin wannan zabal-zabal ɗin. Za ku ga ruwa yana ta sama da ƙasa, yana ta sama da ƙasa. Mu ga wani lokacin ruwan ma har wani kumfa yake yi. Idan ruwa ya riga ya kuma wani lokacin kuma in ruwa ya riga ya daɗe a ita wannan saman wannan wuta ɗin, to za mu ga gefen tukunya ɗin haka ya yi fari. Menene wannan? Alamun ruwan nan ya dahu, ya dahu, ya dahu sosai. Wani lokacin za mu ga har ma canza kala ruwan yake yi. Ya tashi daga fari tas ya fara komawa ɗan jaja-jaja. To kun ga alamun ruwa ya dahu kenan. To mu kaddara irin, to kuma ruwan ma ba wai irin wannan ruwan da muke kawo misali ba na gidan duniya wai za a kawo. A'a, nau'in ruwan zafi ne na lahira shine za a kawo ma mutum. To mu kaddara a ce ko da a ce babu ƙaya a cikin wannan ruwa ɗin, aka kawo ma wannan mutum wannan ruwa ɗin ya sha, ya kuke gani? To kun gani? To ruwaya, akwai ruwaya da ta yi magana cewa wannan ruwa ɗin ana zuba ƙaya a ciki. Idan aka sa ƙaya a wannan ruwa ɗin, to haka za a ba mutum. In mutum ya ce yana jin ƙishi, a bashi wannan ruwa ɗin. A lokacin da mutum ya kai ruwa ɗin nan a baki, shi wannan kanshi tiririn, an ce fuskan mutum gaba ɗaya tana salewa ne, gaba ɗaya yana ziganyewa, bakin mutum yana ziganyewa, yana wannan gaba ɗaya. Kana shan wannan ruwa ɗin jikinka yana salewa, yana ziganyewa gaba ɗaya. To kun gani? To kun ga kaɗan kenan daga nau'i na azaba da na ita gidan lahira kenan za a iya cewa, ko kuma mu ce gidan wannan jahannama. To kun ga kenan me ya kamata? Ya kamata mu tashi, mu gyara, mu san cewa shin wannan duniya ɗin da muka zo, me muka zo yi a cikin wannan duniya ɗin? Shin zama ne muka zo yi, ko kuwa mun zo ne mu gyara domin mu samu yi guzuri zuwa lahira, ko mun zo ne mu sharholiyanmu? To ya ƴan uwana, ya kamata mu tashi mu duba mu gani. Yanzu wannan duniya ɗin idan muka duba, za mu ga duniyan nan ba gurin zama ba ce ba. Bayan ba gurin zama ba ce ba, za mu ga yanzu duniya ta riga ta lalace. Ba za ka haɗa duniyar da ba da duniyar yanzu. Saboda yanzu idan muka duba da za mu gani kafin a ce an yi faɗa a ƙasa kaza, sai an daɗe, za a sha mamaki sosai. Saboda da duk irin wa'innan faɗace-faɗacen babu su. Amma yanzu idan muka duba muka gani fa, za mu ga faɗace-faɗace ne ga su nan sun yawa. Me ke kawo wannan? Saboda Ƙarshen duniya ne da ya zo. To ‘yan uwana, ya kamata mu tashi mu gyara, mu san cewa me muka zo yi a wannan duniya ɗin. A nan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.